Abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wayannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu, ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku, a mashin ɗin da suka ara, ganin sabon don kawai kaga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba. Kuma haka kashe shi, kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye, kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye, kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni, ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ba za mu bar wannan abu ba. Kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu, wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi, su ma sauran muna nan, an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu, kuma muna aiki hannu da hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allah za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da bata lokaci ba.
To yanzu wannan jawabin da DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, ke yi, jawabi ne akan wani iftila'i da ya samu wasu mutane guda biyu. Sun ari sabon mashin ne daga wani ƙauyen Kalu, wanda idan ka wuce Marabar Jos, wanda ba a daɗe da kashe wata baiwa Allah ba, Ummul Khair, wadda bata je ba gani ba. Kawai sun gansu da sabon mashin sun ara za su je Zaria gaisuwa. Mutanen ƙauyen nan suka kama su suka riƙe su, ana cewa ba barayi bane. Ɗaya daga cikin su mai suna Muhammad Sani yana cewa, "Kun gane ni?" Suka ce, "Ina?" Suka ce barayi ne. Suka kama suka musu kisan gilla. Ban su musu kisan gilla kuma suka je suka yi shiru, tun daga shugabannin garin da kowa na garin suka haƙa gona suka binne su, aka yi shiru, sai da ƴan uwan suka zo suna neman su, sannan bincike bincike aka gano mutanen garin su ne su suka kashe su. DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya mana bayani yadda abin ya faru da kuma nasarar da suka yi suka kama mutum shida suna hannu, da kuma ci gaba da binciken da suke yi akan kisan waɗannan bayan Allah.
E, wannan labari tabbas wannan abu ya faru a yayin da wasu bayan Allah suka fito suka hau mashin a wannan ƙauye za su je a Zaria domin su duba wani mara lafiya. To sun hau mashin, tunda su ma 'yan garin nan kusa da garin suke, suka biyo ta wannan gari inda yake nan unguwar Kalu, nan da ka wuce Maraban Jos, tsakanin Birnin Yero da wannan wuri. Aka zo aka fare musu, saboda ganin su kawai da aka yi da sabon mashin, aka zo aka fare musu ihu barayi, ihu barayi. A kafin jama'a su farga, tun da shi ɗayan ma mai suna a Muhammadu Sani, ɗan shekara 40, ba wanda bai san shi ba a wannan, yana cewa, "Ba ku san ni ba ne, ni ba ku san ni ba ne," kaza. Amma mutanen nan suka kyankyashe, aka ci gaba da dukan bayan Allah nan, aka kashe su, su duka su biyu, da Muhammadu Sani da kuma shi wannan Aliyu Muhammad. To shi ma aka kashe su. Bayan an abin gaɗin su, aka ɗauki gawawwakin su aka kai su gona, aka je aka rufe. Wannan abu ya faru 1 ga watan wannan Julai ɗin da muke ciki, wannan watan. So duka babu wanda ya samu wannan labari a lokacin da suka yi. To sai yan uwansu suka zo suka fara neman su. Da suka fara neman su, ta kai ga sun zo wajen jami'an 'yan sanda, inda suka faɗi cewa ga fa abin da yake faruwa, ba su ga 'yan uwansu. Muka fara bincike. So binciken mu ke da wuya, a hankali a hankali muka gano, muka samu labarin sirri na cewa ai wa'annan mutane garin nan taron dangi suka yi suka kashe su, kuma suka je aka binne su a gonaki, inda muka je muka hiddo a gonan, muka shiga gonan, muka tono gawawwakin su. Aka zo aka yi, iyayensu suka tabbatar da suka gane su tare da 'yan uwansu, kuma aka yi musu sallah a irin ta addinin Musulunci. Wannan abu ya sosa zuciyarmu sosai, domin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha bai yarda da wannan abu ba ko musƙala zaratan. Wannan ya sanya a yanzu haka mutum shidda suna a hannunmu, wanda kuma duka sun yi a tabbatar mana da wannan lamari da ya faru da sauransu, kuma wanda muna nan muna ƙarfafa bincike. Amma abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wayannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu, ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku, a mashin ɗin da suka ara, ganin sabon don kawai kaga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba. Kuma haka kashe shi, kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye, kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye, kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni, ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba.
A ba za mu bar wannan abu ba. Kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu, wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi, su ma sauran muna nan, an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu, kuma muna aiki hannu da hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allah za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da bata lokaci ba. Kira na ga al'umma shine mu sani cewa duk abin da muke yi, Allah yana kallon mu. Mu sani cewa dukkan abin da muke yi, za mu tashi gaban Allah, kuma za a tambaye mu dukkan haƙoƙin al'umma. Bai yiwuwa mutane su kasance suna ɗaukar doka a hannunsu kamar babu hukuma. Bai yiwuwa al'umma ya kasance kawai da wani ya ce wannan ɓarawo ne ko wannan wane ne, duka hankalinmu ya gushe, komai namu ya gushe, tunaninmu ya gushe, imaninmu ya gushe, addininmu ya gushe, mu rinka ɗaukar doka a hannunmu. Wannan wani ibtila'i ne wanda za mu ce sabon abu wanda ke ƙoƙari ya shigo mana. To amma insha Allahu, in Allah ya yarda, za mu ɗauki kyakkyawan mataki domin mu tabbatar da cewa a wannan abu bai sake faruwa ba. Kuma haka muna kira ga malamai da iyaye da shugabannin al'umma da duk wani ma mutane yanzu su kirawo a ɗan shiga garuruwa da ku kanku 'yan jarida, kuma ƙalubale ne a gare ku, a shiga al'ummomi, a jawo hankalin al'ummomi, a rinka nuna musu illar wannan abin. Ka zo kana kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, kuma a zo bincike a tabbatar da cewa abin da kake zargin nan nashi bai faru ba, ƙarya ne. Babu tashin hankali irin wanda ya wuce wannan. So muna kira ga al'umma, don Allah a shiga a yada wannan abu, a faɗakar da al'umma su gane cewa ɗaukar doka a hannu yana da kuskure. Wanda ka ɗau dokan na a hannun shi, zaka zo ka bincika ka tabbatar da bai aikata wannan abu ba. Kuma misali wannan abu ya faru ko kwana 10 ba a wuce ba da wannan abu da ya faru, wanda kilomita nawa ne tsakanin Maraban Jos da wannan garin, wanda da aka kashe baiwa Allah na an tabbatar da cewa babu abin da ta yi. To ku kuma makwabtansu kuma kun zo kun ƙara kashe mutum biyu haka kawai, ba abin da suke muku, ba su ji ba ba su gani ba. To a haka za mu ci gaba? A mu fa muna nan muna rubuce-rubuce ko muna bincike sosai. In muka tabbatar da mutane suna wannan abin, za mu iya rubuta wa gwamnati. Idan har al'umma muka fahimci suna ɗaukar irin wannan abin, al'umma, gwamnati na iya ƙwace wannan garin a ba mutanen da aka tabbatar da cewa za su zauna lafiya. Amma ba zai yi yayin da mutane ke wucewa kawai da kaga mutum da sabon mashin ko wani abin ya kasance abin zargi a gare ka ba. In kana zargi, ku kama su, ku bincike su, ku miƙa mana su, ko ku miƙa ma hukuma mafi kusa, ko da ta sa kai ce, ku miƙa musu su bincika. In an tabbatar da haka shikenan, in ba a tabbatar ba shikenan. Amma ɗaukar doka a hannu yana da matuƙar matuƙar illa sosai ga al'umma, musamman ka zo ka kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba da iyalan shi. Ka diba wayannan mutanen, babu wanda bai haura mu shekara 40 ba, shekara 40, da iyalansu da 'ya'yansu, ba su ji ba ba su gani ba, gaishe da mara lafiya za su je. Ba za mu bar wannan abun ba insha Allah.
To al'umma, kullum kamar bayanin da ya irin wannan, bai kamata a ce yanzu mun kai lalacewar a ce ko da yaushe muna ɗaukar doka a hannun ba. Idan ba ku yarda da mutane ba, ku kai su wata hukuma mafi kusa, ko ku kai su inda shari'a ta ce. Amma idan aka ce duk wanda kuke zargi ku kashe shi, to kowa ba zai tsira ba. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.